Alaikum salam. Babana.
To baba, lafiya na ga ka zo kan hanya ka zauna ka yi tagumi kamar kana cikin wani hali.
To, bawan Allah ya kai dai ka ga mutum kawai, in ga mutum a irin wannan yanayi kawai dai Allah dai sauka kawai. Sai addu'a.
To idan na fahimce ka baba, kamar dai akwai wani abu da yake damun ka gaskiya.
Haka, wannan gaskiya ne yaro. Ba zan ɓoye maka komai ba. Duk wanda ka gani a cikin irin wannan yanayin, lallai akwai abin da ke damunsa. Yaro, ka yarda da ni. Nan da ka gani na zo na zauna, takaicin duniya ne ya ishe. Matsala ta rayuwa ta same ni. Ka gani nan, mata na guda biyu ne, ‘ya'yana guda 12. Amma yanzu na baro gida gabaki ɗayansu ban iya ciyar da kowa cikinsu ba. Har da ma ƙanana masu kuka na bayar zan yi. In ban da babu abin sa in zo nan zauna babu gaira babu dalili. Ni ban ma san yanzu ina ba zan je ba.
Kai. Wallahi haka lamarin yake baba, ana fama. Ni kaina da ka ganni nan to jirgi ɗaya ne ya ɗauko mu. Dan ni ma na fito daga gida ban bar abin da za a ci ba, na fito na ɗan yi buge-buge na samu 2,000 nake so na koma gida na ga me ya kamata a gidan nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma bisa yadda na lura da kai, abin da za a yi, baba, ga wannan, ni sai na riƙe wannan a wajena, ba komai.
To kuma Allah kuma kai ma yamma kake kuma da ba sai ka riƙe wannan kai ma sai ka haɗa ko.
To ai baba kai kafi ne nauyi aka. Kai kana maganar ƴaƴanka 12 da mata biyu, ni kuma mace ɗaya nake da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga a riƙe wannan a ɗan samu abin da za a sayo wa yara, ni in Allah ya yarda za a ɗan yi dabaru da wannan.
To na gode. To na gode kaji.
Eh, ba komai.
Allah maka albarka.
Fatan mu dai Allah ya hore mana, Allah ya ba da yadda za a yi, Allah ya ƙara sutura.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Na gode.
Masha Allah, yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Sauka lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, mai gida.
To
Ka dawo. San da dawowa.
ki yi haƙuri, na san na barki da yunwa ko? Kin san lamarin neman sai a hankali, sai haƙuri.
Ba komai mai gida. Kullum fata na Allah ya baka, Allah ya hore maka abin da zaka ciyar da ni.
Amin.
Ai a zamanin nan namu yanzu da muke ciki duk macen da bata gode wa mijinta ba, gaskiya abun Allah ya wadai da ita ne. Rayuwar ce ta yi tsada, Allah kuma ya taimaki shugabannin namu.
Ke kenan da kika fahimta, amma wasu matan za ki ga kullum daɗa bujiro da buƙatu suke na ba gaira ba dalili, ba ma sa duba da irin wannan yanayi na rayuwa da ake ciki. Kuma a halin fa da ake ciki yanzu dukkan wani mai gida hankalinsa in yayi dubu za ki ga ya karkata ne a wajen abin da za a ci. To amma wasu matan ba sa duba wannan yanayi. Amma ke alhamdulillah da Allah ya sa kina da fahimta.
Gaskiya ne mai gida. Wasu matan sai ƙara bijiro da wasu buƙatun nasu suke yi. Mu dai fatan mu Allah ya hore mana abin da za mu ci ya kuma ba mu zaman lafiya.
To amin, gaskiya ne. To ga ɗan abin da Allah ya ba mu dama muka ɗan zo da shi sai a ɗan jalabta mu gani.
To mai gida.
Eh.
A'a, macaroni ne da spaghetti.
To ya za a yi?
Allah sarki mai gida, Allah daɗa horewa.
Amin amin.
Allah daɗa buɗi.
Yanzu kafin ki gama dafawa bari in alwala in ɗan leƙa masallaci muyi sallah. Na san kafin nan kin gama dafawa ko? Ko bata dahu ba?
Haka ne, sai na dawo. A yanzun nan zan ɗaura.
To shikenan bari in yi alwala.
To mai gida, a dawo lafiya.
To, ni zan fita sai na dawo.
Yawa Alhaji, ya batun ankunan da na gaya maka jiya.
Kai. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke dan Allah dan Annabi ke haka za mu kare da ke? Ba ki da wani abu kullun sai dai ki riƙa tatsaro na ba a jikina. Ya kamata fa ki gane cewa wannan tafiyar da ake yanzu kowa yana ji a jikinsa. Kai da kake da shi ba samu kake kamar da ba, bare wanda ba shi da shi. Muna cikin yanayi ki riƙa mun wani magana wani anko.
Haba Alhaji, ya kake ihu makwabta suna jin ka? Da ka san ba za ka iya biya mun bukatuna ba, me yasa ka aure ni?
To amma ke ai ba mu yi da ke cewar in na aure ki zaki mai da ni ATM ba. Ko mun yi da ke zaki mai da ni ATM ki ta tatsa.
Amma lokacin da ka je neman aure na ai kashe mun kuɗi kake. Sai da na dawo gidanka sannan kuma sai ka nuna mun halinka zahiri.
To ai wannan lokacin nema ne. Dama lokacin da zaka nema komai ma zaka iya idan ka samu. Ranar ku da ka samu to dole ne ka yi tattali. Shi yasa nake tsuke bakin aljuna.
Ok, yanzu da ka san taka ce mallakar ka ce shi yasa kake nuna mun halinka a fili.
Babu wani anko da zan yi. Kuma bari in gaya miki, in kina so mu zauna lafiya to gaskiya fi sabilillahi ki daina min maganar in ɗauko kuɗi in baki. A baya da na riƙa kashe miki Dan ina son in kawo ki gidan nan ne. To da na kawo ki kuma ni da ke sai mu haɗu mu ga ya za a yi wannan gurbin da na riga tsakuro kuɗaɗe ina kaiwa. Ya za mu cike shi.
Ai ko ankon nan za ka yi Alhaji. Ba da ni za ka yi tattali ba wallahi.
To in dai magana anko ce, magana ta gaskiya sai na yi shawara. Ni ba ca ne ba zan miki ba, sai na yi shawara. Duk abin da zan ɗauko yanzu ina dan in burge mutane ni na daina shi. In ba mahaukacin magidanci ba yanzu shine wanda zai riƙa ɗaukan abu yana cewa zai burge. Ni in kin ga na kashe kuɗi sai dai a abinci.
To ai ni ban ce maka ka burge, ce maka ne ka ban kuɗin anko.
To anko duk baki da kaya ne?
Ha?
Baki da kaya ne? Baki da kaya ne?
Alhaji kana da matsala wallahi.
Baki da kaya ne?
To daga murya kowa yana ji.
A to su ji ni mana. Su ji ni mana, duk makocin da yake da hankali ai ya san halin da ake ciki. Ina fama da shinkafa da abin da za a ci a sha, ke kina fama da anko? Wani mahaukacin magidanci ne zai tsaya yana irin wannan abu?
Ai wallahi magana anko tana nan sai kai je ka dawo.
To shikenan ni da ke mu zuba mu gani.
To mu zuba mu gani sai alkhairi.
In kina buƙatar abu a hannuna saboda halin da ake ciki ba haka ake ba. Abu haka ake ba.
Kai fa Alhaji ba fa jin ta kake ba fa.
Sai ki bi tsari.
Kai fa ba ji.
Za mu fita bakin nema.
To mai gida, Allah dawo da kai lafiya. Allah ya hore abin da za mu ci.
Amin, Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin mai gida.
Sadiya, har kullum ina daɗa ƙara jan hankalinki da ki daɗa ƙara haƙuri akan yadda kika tsinci kanki a cikin gidana. A ƙara yin haƙuri, komai lokaci ne.
Ka daina faɗin haka mai gida. Ai halin da muka tsinci kanmu a ciki ba kai ka ɗora wa kanka ba. Allah yana sane da mu. Wani zaka samu yana da arzikin ma amma hankali ba kwance ba ko ba lafiya ko dai wani abu makamancin haka. Amma tunda kai kana da lafiya kawai ka fita ne ka nemo. Allah daɗa maka lafiya mai gida. Allah baka lafiya.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya hore mana abin da za mu ciyar da kanmu da wasu ma don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Yawwa. Mai gida?
Na'am.
Dan Allah idan baka samu halal ba, dan Allah kar ka nemi haram. Ni da mu ci haram gara mu kwana da yunwa ka dawo.
Insha Allah. Kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ka hore min abin da zan ci da iyalina ta hanyar halaliya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dawo lafiya. Amin mai gida.
To ina jin ka, ka zo ka sa ni a gaba sai nuku-nukun magana kake.
Kawu, dama kan kuɗin makaranta ne.
Ban fahimci kuɗin makaranta ba. Ni zan ɗau kuɗin makaranta in baka?
Wallahi gashi lokacin ya taho kuma an kusa rufewa, shi na ce bari in zo in maka bayani in karɓa a gurinka.
Kaga an fara zuwa wajen ko? Ai na sha gaya maka ka rabu da karatun nan. Ga yara nan ko kai ba su kai ba, ga sana'a bakin danja. Ba irin sana'ar da ba sa yi. In yamma ta yi ka ga yaro yana ta tasa kuɗi. Kuma gaba kaɗan su ne za ka ji su ne da garin nan. Sun zama manyan attajirai. Amma kai ka dage sai ka yi karatu.
Kawu, ai shi neman ilimi wajibi ne, kuma karatun nan yana da amfani a gare ni, kuma gashi na kusa gama, ina shekarar ƙarshe ne, kuma in ban ba da wannan kuɗin ba an kusa rufewa kuma korata za a yi.
Kai, bari in gaya maka. Ka gani nan? Wannan arzikin da ya ga ina cikinsa, kada fa ka ɗauka iyayenmu ne suka bani shi. Ƙashin arziki ne Allah ya muni. Yanda ku Allah ya mun wannan arzikin ba zan tsaya in yi riƙon sa kai na kashi da shi ba. Dole ne in tarare shi. Eh, dole ne duk matsin da za ku shiga, wallahi dole ne in bi dukiyata a hankali. Wai ina zuwa. Wai shi kuɗin nan ma da ka zo kake magana sa nawa ne kuɗin?
18,500 ne, amma yanzu abin da yake hannuna 5,000 ne, shi ne nake so ka cikan 13,500.
13,500. Kai, ka san ko nawa ne buhun shinkafa yanzu? To, bai fin ƙara 1,500 a kai in sai buhun shinkafa ba. Wacce in na siye ta wata guda za mu yi a gidan nan muna ci, inda in kuma za mu haɗa ta da wake ko shinkafa sai mu yi wata biyu muna ɗibanta. Daga yau, kar ka ƙara zuwa ka yi min zancen in baka kuɗin makaranta. Ina gaya maka. Na bushi iska kawai na ga zan iya baka wani abu na baka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dubu sha nawa kace?
13,500.
1, 2, 2, 3. Bari in baka yan 500 biyar saboda ka fi jin ɗan nauyinsa a hannunka.
Kenan. 3,500 kawai zan iya baka. Da can ka nemi raguwar. Na rantsi da Allah in ka fita ka ce ina da kuɗi ka gaya wani, Allah za ka gane kuranka. Har gida zan biyo. Har gida zan biyo wallahi. Maganin ka. Tashi ka je.
Na gode.
Ka gaida gida.
Da shi kenan, sai an jima.
Ba za ka sa aljihu ba?
Ko a rigarsa zai sa, ina ruwanka? Amma Alhaji ka ji kunya.
Kunyan me?
Ɗan uwanka ya ɗauko ƙafa ya zo wajenka, amma ba za ka taimaka masa ba. Sabida Allah.
To ke me hana baki ɗauka kin bashi ba?
To ai ni ba ni da shi ne, sana'a me nake? Kawai 18,500.
Ai kina da sana'a mana. Ga ATM a zaune.
Bakar magana za ka gaya mu? Daga faɗan gaskiya?
Ni kike gaya mu? Yaya muna sabga da ɗan uwana na jini? Zaki kawai zaki faɗo ki zo ni zaki koya yadda zan fidda kuɗi?
Ai Alhaji ni ban ga amfanin arzikinka ba. Allah ya rufa maka asiri daidai gwargwado. Amma ba za ka iya taimako ba Alhaji. To ina za ka je da shi?
Duk taimakon da nake ke ba kya gani ko? Haka kika zo? Ai ba haka kika zo ba.
Amma Alhaji ka ban dariya wallahi. Duk rufin asirin da Allah ya yi maka, amma ka kasa taimako Alhaji. Allah wadar arzikin da na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba lafiya dai?
Ai babu zancen lafiya, zaman da gana ne ba zancen lafiya. Lafiya ta kawo nan.
Me kuma yake ƙara faruwa baba?
To gaskiya ni dai ina da tarin iyali masu yawan gaske. Kuma a gidan haya muke zaune. Kuma yanzu na zama da gana nan inda na baro gidan a cikin tashin hankali na baro saboda ban biya kuɗin haya ba. Kuma yau zuwa goben nan wa'adina ya cika. Ana ma yin barazana cewa za a watsa da kana waje. Ina daga zaman lafiya? Yaro.
Gaskiya kana cikin tashin hankali baba.
Ai shi ne ba za a yi.
Dan ni da ina da shi da na biya maka.
Ai yaro kan baka damu kanka. Ai da can ka taɓa yi mun. Kuma na gode. Ai ba komai, rayuwa ce sai a hankali. Ba komai.
Kuma baba kuɗin har da yawa ake nema.
Ito kuɗin dai ₦50,000 nake biya. Amma mun yi cuku-cuku da yara duk sun kawo ko abin da ya sawwaka na haɗa 20,000. 30 ce kuma yanzu ba a bayar ba. In aka samu 30 kuma sai a ba su. Ya za a yi ba komai.
Yanzu abin da za a yi baba, ka jira ni a nan ina dawowa insha Allah zan jarraba wata sa'a.
Na'am. To Allah ba mu sa'a. To ina nan insha Allah. Na gode.
Jira ni insha Allah.
Ina nan insha Allah. Na lafiya.
Ba damuwa.
Yawwa.
Alhaji sauri kake za ka fita?
Sauri nake. A fita zan saboda yau ɗin na tashi a wani irin yanayi.
Eh. Dama na ce zan yi baƙi kuma ba ni da kuɗin da zan ba su idan za su tafi don Allah. Shi yasa na ce bari in gaya maka. Ya kake huci haka?
Kin ga wannan magana da kika yi mun? Wallahi ji nake kamar an kai ni tsakiyar kasuwa an tuɓe ni daga ni sai wando za a yi min shaɗi irin bulalan da Fulani suke.
A'udhu billahi.
To ai dukan yayi yawa, dukan yayi yawa. Ke baki da wani abu shikenan kuma a zo ni ba na gayyaci mutanen nan ba. A zo gidana a cinye min abinci sannan kuma ana tunanin a sake zaro wani abu a jikina wai a ce wai gashi sabon mota su ma ji daɗi kenan gobe su dawo. Ko? Kai!
Ke yanzu Alhaji ba dama a yi magana sai ka dinga kawo magana ƙasa?
Kai!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ah.
Shi kana na da ki sa'a kenan.
Ah, ina ga to.
Ya ina wuni?
Lafiya
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya masha Allah.
lau. Bari in bar ku ko?
Okay to madalla. Yawa.
Na lafiya, masha Allah.
Ai lafiya lau, tashi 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 tashi. Tashi.
Madalla.
Ai sa'a ma ka ci.
Kai, ai na ji daɗin ganin naka.
To lafiya?
Wato ya yi dama wata 'yar damuwa ce take tafe da ni. Wato gidan da nake haya ne yau ne ko gobe ranar dai da kowace rana daga yau zuwa gobe dai za a iya tashi na. To na yi iya buge-bugen dai inda zan samu wannan kuɗin na samu na biya kuɗin gidan hayar, to abin ya ci tura. Shi yasa na ce to bara na zo na sanar da kai tunda dai ba inda zan je ɗan a yi mun in ba nan ɗin ba.
Kai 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 kai, wannan duniya, wannan duniya. Wato ita wannan duniya in dai kana raye to ba gama ganin abubuwa ba. Allah dai sa in mun mutu mu kwanta. Kana jina da kyau? Ka san sunan auren da kai kuwa?
A'a.
To sunan aurenka auren jeka da ka. Eh, auren jeka da ka shine sunan aurenka. Ba irin abin da ban gaya maka ba. Kada ka sake kai auren nan. Kar ka yi auren nan a yanzu. Tunda kai ba ta kwakwarar sana'a ce da kai ba. Amma ka ƙi ji. Yanzu ka ga irin ta nan. An gama gaya wa duniya gidana ne, gidana ne. Yanzu gashi za su tashe ka. Allah ya taimake ka. Nawa ne kuɗin?
Eh, kuɗin 30,000 ne.
30,000? Kai yanzu ashe sai da ka koma ka kama gida ɗin 30,000? To me amfanin ƴan 7,000 7,000 ga su nan da zaka je ka kama ka zauna hankalinka kwance? Ah, ƙarya ce kawai. Kai ka fi ƙarfin ka riƙa haɗa ban ɗaki da mutane ko? Saboda kana ɗan uwa mai kuɗi. In an taɓa ku ɗan uwana ne. To ni ba wani magani da zan iya maka. Allah na gaya wa ya bani. Kai ma ka faɗa masa ya baka. Irin wannan halin naku shi yasa ko su gidaje da nake ginawa nake zuba wasu 'yan hayar daban ban zuba ku ba. So daga haya duran na faɗi na mutu da 'ya'yana za ku riƙa rigima kuna cewa gidanku ne. Zan baka kuɗin nan.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Na gode.
Baka ma damu ba kenan. In na baka 30,000 in zaka da ita nawa zaka damun da shi?
A dai yi min arziki in dawo da abin da na karɓa ɗin.
Kai bari in gaya ma gaskiya, cikakken ɗan kasuwa ne ni. Cikakken ɗan kasuwa ne. Ni nan da kake gani na ba zan tsaya ina ɓata kaina lokaci ba. Duk manyan attajiran ƙasar nan da na ƙasashen waje muna zama muna business da su. In ɗau naira 30,000 in baka ban ma san ranar dawo da ita ba. Wanda da a hannuna take Allah kaɗai ya san abin da zan samu. Za ka dawo da 37,000 ko ba za ka dawo da ita ba mu haƙura.
To ba damuwa. A samu dai a rufe asirin a biya ɗin ba damuwa. Allah ya ba da yadda za a yi.
Babu kuɗi a gida, suna mota. Sai dai mu je mota in baka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Baba ka Eh, Allah ya nufa.
Ka dawo? Ai wannan rana shi ne dawo nan.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai alhamdulillah an yi nasara.
An dawo ba? To alhamdulillah an dace.
Eh, an yi nasara baba gashi. Ƙwarai kuwa.
An samu?
Eh, alhamdulillah ai an yi nasara.
Ka inna lillahi Allah ka albarka. To na gode kaji.
Amin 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 amin.
Allah sa ka da shiri ba. Allah ka albarka. Yanzu iko Allah. Ni ba zan ce maka ba wani yaro.
To baba abin ai ba na kuka ba ne, ai Allah za a gode wa.
Abu ne ko ba Allah. Sai kuka wallahi da layo. Ni abu ne ke ɗauka mu yake ɗauka hankali na. Yaron baka san da ba. Ba wata alaka kuma kake wani
Baba ai ko da ban san ka ba ai musulunci ya haɗa mu kuma ai musulmi ɗan uwan musulmi ne.
gaskiya haka ne wallahi. To na gode.
Eh, fatan mu dai Allah ya hore mana.
To alhamdulillah.
Eh, Allah ya ba da yadda za a yi.
To alhamdulillah kuma Allah ya maka.
Eh, amin. Ai a je a biya ba komai.
Eh, na gode. To na gode a saka da A wallahi kullu ana yi.
Eh, mu dai fatan mu a tai mana addu'a kawai. Eh, yawwa ba komai ba komai.
Za a yi addu'a insha Allah. Sannu kaji.
Eh, yawwa sannu baba.
Na gode.
Allah ya hore.
Na gode. Amin amin.
Masha Allah.
Da haka da alheri. Da Allah baya karewa.
To, abin da zai tafi Ni zan fita hajiya.
To, a dawo lafiya.
Amin dan girman Allah. To abin da nake so da ke, Hafizu ya ce an masa haihuwa.
Shi kuma Malam Isiyaku ya ce ɗakin ba a ji daɗi ba. Ki ɗau ₦20,000 sai ki ba su ₦5,000 ko?
To ai 20,000 bata ƙare ba.
A'a, ragowar wannan duk wanda ta gani da akwai buƙata a cikin maƙota a ba da 1,000 ce 2,000 ce a ba da.
To, irin wannan taimako da kake, Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna.
Amin. In ba a yi dan annabi ba me za a yi? Mu ma mun ci daraja annabi muna ta yin haske kullum.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara buɗi.
Amin, amin. Sai na dawo.
To Allah ya tsare.
In akwai wani abu a sanar da ni.
Mutum ɗan taka maka. Ba komai.
Ni za ki taka?
Zan ɗan taka maka.
A taka ko a take?
Taka maka.
To, koma daga nan. Ba sai kin yi nisa ba sai na dawo.
Allah ya tsare. Ka dawo lafiya.
Me za a dafa mana? Gwangwanin shinkafa. Barka ka dai. Kana lafiya? Tashi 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 tashi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kake? Sannan ka dai. Wanda kake jira?
Gurinka na zo Alhaji wallahi.
To ni da kaina? To ina fatan lafiya.
Alhaji, yadda dai nake jin kake.
Go straight forward, kar ka nuku-nuku, faɗa min me yake tafe da kai.
Eh to wallahi yanayin makaranta ne abin ya kakare min.
Me ake ciki yanzu?
Kuma gashi saura kwana 2 a rufe registration, shi na ce to bara in zo don Allah a taimaka min.
To ya za in tabbata kai ɗalibi ne?
Eh, akwai ID card ai.
To, Allah ya ba mu sa'a. Nawa ne kuɗin registration?
18,500 ne, to amma dai yanzu na samu 8,500, 10,000 nake nema.
To Allah taimaka mana. Allah ka iya mana. Gashi nan.
Alhaji na gode. Gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji ƙan mahaifa, Allah ya saka fa haka.
Ya fi ₦10,000, ragowar sai a sai hand out ko?
To na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Kar ka damu.
Allah ya saka fa haka.
Ba komai, ba komai.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gode, na gode.
Amin, na gode ta.
Na gode Alhaji, na gode, na gode.
Na gode. Nan kake ai kusa ko?
Nan nake kusa.
Eh, na gane fuskar ta kai.
Shikenan, na gode Alhaji.
To Allah ya taimaka.
Amin amin, na gode. Sai an jima, na gode.
To na gode. Aha.
Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Mai gida.
Yau ana da ci bacci kike.
Allah, a'a ba bacci nake ba.
Allah ya nufa.
San da dawowa.
To ya gajiya.
Lafiya an dawo lafiya.
Kai alhamdulillah yau ai al'amura sun yi kila.
Sannu mai gida.
To alhamdulillah mun dawo lafiya. Kuma yau gashi kasuwa ta yi daɗi sai godiyar Allah.
Alhamdulillah, Allah abun godiya. Me aka samo mana yau?
Ai na gaya miki yau ina ɗan samun 'yan canji sai na wuce wajen ɗan dare mai nama. Na ɗan samo mana ɗan ƙashin miya saboda a ɗan samu canji yau ko? Ya kwana 2 ba a ɗan taɓa ba.
Kaman kuwa ka sani mai gida na kwana 2 ina kwaɗayin naman nan amma bakina ne dai kawai ya ɗan yi nauyi.
Ashe a cikin kwaɗayi kike.
Eh.
To alhamdulillah tun daga shi Allah ya dubi lamarin kuma ya ba da, to kin ga sai a samu a ɗan yi 'yan dabaru a ɗan jalabta.
To mai gida, ai ba ni kaɗai zan ji ba, ina tare za mu ci, don haka dukan mun zama masu kwaɗayi.
Yawwa to ai shine ko ba haka ba? Eh?
To yanzu dai bari na kai ma ruwa banɗaki sai kai wanka. Kan ka fito yawwa sai mu ci abinci.
Ya kamata. To bara in shirya. Kai shi kicin ni kuma in yi shirin shiga wanka.
To, to, to bari in ajiye naman daga ciki.
A ɗaki kuma nama?
Eh, sai in fito in kai ma ruwan.
To sai Allah to shi kenan.
To mai gida.
Nama a ɗaki?
Ƙawata.
Sannu da zuwa.
Wallahi ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya kike? To sannu fa.
Sai na ganki rana tsaka.
Wallahi na zo miki da wata matsala ne.
Matsala kuma wace iri?
Kin san yadda mai gidana yake? Ba wani ƙarfi ne gare shi ba. Aikin ma gashi nan dai.
Na cin yau daban, gobe daban. Abin da za mu ci ma wahala yake mana. Shin na ce to bari in zo in same ki. Ki taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne na ce bari in zo in same ki. Kin san an ce abokin kuka shi ake fadawa mutuwa.
Allah sarki rayuwa. Ki yi haƙuri. Kin san Allah ba tun da baya jarabtan bawansa. Amma ki ci gaba da mijinki addu'a har Allah ya kawo ƙarshen wannan abu.
Shikenan ba komai.
Sannu ka dai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Kuna nan ƙalau?
Lafiyan shi.
Sannan ku dai. Madam yaya? To sannan ku.
Amma ina zuwa minti biyu. Ga wannan.
Dumnawa?
Ciki sai abin da za a ci.
Allah mun gode maka. Dan Allah na gode. Ki isa mun da gaisuwa gare shi. Na gode. Ki taya ni godiya.
Kin gabanta ba kuka ya kamata ki ba. Tashi zaki in raka ki.
Godiya nake. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Na gode.
Tashi in raka ki.
Yanzu Alhaji saboda Allah rayuwar nan da ka ɗauka ita ce mafita? Eh? Gashi Allah ya hore maka arziki daidai gwargwado. Taimako ba za ka iya ba kai hatta cefanen gidan nan idan na yi maka magana sai mun yi faɗa. Kuɗin cefane abin da bai fi 500 ko 1000 ba. Kai.
Saboda kin kasa fahimta ta. Ke kin fi son kawai wato daga kin yi magana kin ce a miƙo ko a ɗauka a baki ko?
A'a ni ban ce haka ba. Ban ce ka dinga ɗaukan kuɗi kana bani ba. Yawwa.
Kin mai da ni sha sha sha. Ke bari in gaya miki wani abu. Ni nan da ke gani ba ƙaramin sabo ne da kuɗi ba. Na sha wahala. Saboda haka kin ga tun da Allah ya kawo kuɗi dole in kafa kafa da su don kar su ƙare. Ko gidan nan da ke ga na zo muna zaune a ciki, bari in gaya miki wani abu, ke kin san arziki na ya fi ƙarfin wannan gidan. To amma na yi haka ne don in sama kaina lafiya, kada a matsa min, kada a matsa min. A riƙa zuwa ana min maula, shi yasa na yi makwal a gidan nan. A zuwan bani da komai.
Allah ya sauwaƙe maka Alhaji. Lamarin naka sai an haɗa da addu'a. Amma Allah kar giwa.
Ke me yake nufi?
A'a ni ai ni ban ce komai ba Alhaji, ba abin da nake nufi.
Ba dai sai na faɗi na mutum sannan zaki iya ci ba?
Ki Alhaji wa ya gaya maka haka ne?
A to duk wanda aka gaya wannan kalma ana nufin ya faɗi ya mutu ne a cinye dukiyar. Zaki gani wallahi. Wallahi zan muku mugunta kaf sai na cinye abubuwa na wallahi.
Saboda kai kake da kwanakin a hannunka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai gida?
Binta, kin dawo?
Ya na ga kayi tagumi haka?
To ba dole ba, jiya yau. Ya zan yi?
Mai gida kenan. Albishirinka.
Goro. Binta, na kika samu kuɗi haka?
Ka manta na ce ma zan je gidan ƙawata? Da na je wajenta, sai na yi mata bayani irin halin da muke ciki. To muna kan bayanin ne sai ga mijinta ya dawo. Dawon mijin nata shine mana wannan alherin.
Ashe har yanzu akwai mutane irin wannan?
Akwai su mana.
Ka, Ubangiji Allah ya saka musu da. Allah ya saka miki. Gaskiya na ji daɗi sosai Binta. Allah ya miki albarka. Abin da za a yi yanzu gashi. Ki dan ɗauki abin da ke gaya miki, in yaso sauran sai mu je mu cefane da shi.
Mai gida na kenan. Ka riƙe kuɗin nan. Abin da nake so da kai, ka je ka yi wa mana shefane da shi. Duk abin da ka ga babu shi a cikin gida, ka je ka yi wa mana shefane da shi.
Abin da za a yi dama kin san komai ya ƙare. Zaman da nake kenan kuma gashi addu'ar mu ta karɓo. Bari in tashi in je in mana cefane duk abin da ya dace in siyo mana zan yi insha Allah. Godiya nake. Masha Allah ni na fita. Sai na dawo.
Kai, amma fa Alhaji na ji daɗin wannan shawara. Kamar yadda ka faɗa kawai kayan nan a ɓoye su. In aka ɓoye kayan nan, Kar a fito da su har sai sun yi tsada. Ni na fi kowa sanin amfanin ɓoye kaya ba. Ka duba ga wannan shinkafar a nawa nake kawo ta, hannun garin 6,700 take zo min, amma kaga 15,500 nake sai da ita. Saboda haka kayan nan abin da ke so da kai store din, wannan store din na can baya, a nan za a je a tura mana wannan kayan. Ni kuma sawa ma zan kawai a yi gini a wajen. Sai kaya sun ƙara tashi. Na gode. Yawwa. Riba ta zo, riba ta zo. Kai.
Alhaji Bala kenan. A dinga tausaya al'umma mana. Ya za a ce ka siya shinkafa 6,500, sannan ka bari sai yanayi ya canza ka fitar da shi ka sayar da shi 15,500. Haba Alhaji, ka ji tsoron Allah.
Da Allah ya hana su, bari mu wata tambaya. Na taɓa yanko rago guda in kawo gidan nan kice yayi yawa a kai wasu? Ba kya yi, sawa kike a firji sai yanda kike da shi. Saboda haka sai ni ne zaki zo ki riƙa min wa'azi? Kin ga look, ki gane ni fa ba aure ki ne dan ki zo kina min wa'azi ba. In zaki zauna a matsayin ki na mata aure, ki zauna.
Alhaji, daga faɗan gaskiya. Gaskiya ko ba ka son ta sai na gaya maka. Ya za a ce ku fake da lokaci kuna azabtar da al'umma?
Mu nawa ne suka musguna mana? Su talakawan nawa ne suka musguna mana? Baki ga yadda muke shan wahala kafin mu kawo musu kayan ba ne? Kin ga barin gaya miki. Ya kamata ki gane ne Hanasu, in ma baki gane ni ba. Ni nan da ke gani, I am a businessman. Ɗan kasuwa ne cikakke. Ɗan kasuwar da kuma yake neman riba ko ta halin kaka. Riba ko ta halin kaka in ta zo, haka muke buƙatar ta. Duk mutumin ma da ya san cewar zai kawo mana business babu ƙazamar riba, to kar ma ya kawo.
Alhaji, Allah ya shirye ka in za ka shiryu. In kuma ba za ka shiryu ba, ga duniya nan.
Ɓatacce ne ni ma kenan. Ke kina fa son ki riƙa gaya min maganganu. Kina son ki riƙa gaya min maganganu.
Wallahi Alhaji, ka ji tsoron Allah. Lahirar ka fa.
Lahira. Mu in ba ku yaba mana ba, ke hakkiya tsaya kina gaya min wani, kina wani zancen lahira? Irin ƙoƙarin da muke mu masu kuɗi idan ba ma ɗebo kayan muna kamo kuna siya, ba sai dai ku ci ciyawa ba. Haba.
Amma dai ya kamata a kamanta gaskiya.
Ya kamata ki riƙa sanin abin da kike gaya mini. Hello?
Allah ya kyauta.
Ah, kawai nema ake dai a ƙona min rai. Wallahi kuwa. Ya aka yi?
Barka da fitowa.
Barka ka dai. Na gajiya. Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Sannan ka.
Alhamdulillah. Ni ne mijin Binta, kawar matarka. Na ga abin alheri. Shi ne na ce bari zo na maka godiya.
Aba, to menene abin godiya a ciki?
To ai Alhaji, dole na zo na yi godiya. Saboda irin abin alheri da kake yi ya yi haɗa gari ko ina. Shi na ce to bari zo maka godiya.
To babu laifi, amma dai wace godiya za a zo? Ai da baka wahal da kanka ba.
Ai Alhaji, dole a zo ai godiya. Ubangiji Allah saka ma da alheri.
Amin, babu komai.
Abin da kake ya Ubangiji Allah ya sa ka ɗauka gidan aljanna.
Kai ma haka.
Masha Allah. Shi na ce bari zo.
Babu damuwa. Yanzu iyalin lafiya ko?
Lafiya ƙalau wallahi. Ba wani matsala yanzu wallahi.
Babu matsala. Da akwai abinci.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Haka ake so.
Wallahi Alhaji, yanzu alhamdulillah ba wani matsala.
Haka ake so.
Masha Allah. To ni zan koma.
A gaishe da su.
Zan koma.
A gaishe su.
Ubangiji Allah saka da alheri.
To ina jin kin ce da magana.
Eh, akwai saƙo da aka bani in baka mai gida.
To Sadiya, ina kika samu wannan kuɗi?
Ɗazu bayan fitarka da safe shine Abba ya zo ya ba da 50,000, ya ce ka ɗauki 30,000 ka bani 20,000.
Sadiya, ko dai wani abu kika je kika faɗa a gidan nan akan lamarin zamanki a cikin gidan nan?
Me kuma zan faɗa ne mai gida? Kuɗin sallamarsa ne na aiki ya fito, shi mu ma ɗan gutsura mana kaɗan daga ciki.
To Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin amin.
To alhamdulillah yanzu ga kuɗi sun samu. Sadiya, me ya kamata a yi da kuɗin nan?
Abin da ya kamata a yi mai gida. Yanzu kasuwa za ka tafi da kuɗin nan. Ka je ka mana sayayyan kayan abinci. Kaga kwana biyu idan ka fita wanda ka samu sai mu ajiye shi ko na biyan kuɗin haya.
To amma ya kamata a ce kin ɗau wani abu daga cikin kuɗin nan tunda ke ma kina da haƙƙi a ciki. Da naki 20,000 nawa 30,000. To ya kamata ko naki ne ki ɗauka.
Ban ƙi ba mai gida. Yanzu dai ka je kasuwar tukun. In ka gama sayayya ɗan canjin da ya rage sai ka dawo da shi ni ko sai na ajiye saboda cefane.
To alhamdulillah, Allah ya miki albarka, na kuma gode. Bayan haka ina da wata alfarma da zan nema a gurinki. Ina son zan ɗauki 30,000 a cikin kuɗin nan zan biya wani bashi da ya riƙe min wuya. To ina so tunda Allah ya sa mun samu wannan kuɗin na yi amfani da wannan dama in sauke nauyin wannan bashi.
Ba mai gida, me na wani sai na amince, ai ni da kai duk ɗaya ne, kuma bashi ai nauyi ne. Ka ɗauka ka je ka biya su bashi, kaga ka rage mana wani nauyin mu ma.
To Allah ya miki albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Na gode ƙwarai da gaske. Yanzu bara in je.
To,
Idan na je na biya 30,000 ɗin nan, abin da ya raguwar 20,000 ɗin nan sai na ga me ya kamata a ɗan samu ɗan sissiyo.
haka ne. Haka ne.
Za ki ɗan riƙe ko 1,000 ba ne?
A'a mai gida ka je dai tukunna.
Ko za ki ji me tallan gyaɗa?
A'a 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 mai gida ka je dai kawai.
To 500 fa.
Ba damuwa kaga mai gida sai ka dawo.
Kai. Ina ma mata duk haka suke? Ni kam na more ban san matsalar mata ba. Kai.
Kamar yadda ni ma na dace da miji na gari.
Kai, to Allah ya sa Auwalu shi ma ya samu haka.
Amin.
Ai ban sani ba. Wato jiya za ni kyau na siyo mana Zamzam. Kawai sai na ganna a cikin ƙofar airport.
Ai dai na ɗauka ƴan kaba ka tafi wurin sayar da kayan miya.
Ɗan kwando na tafi. Taron kika ɓullo? Ai miyar taki ma da wani ba wani daɗi ta ba.
Hakan kake ta santi.
Hmm? Ai zo nan. Zo. Kin samu ka ci abinci ba? Ɗan kaɗan.
Ai da ka bari na duba ma wani aiki sai kai ka ci wani.
A'a mana, ni kya dafa min mana. In kuma da akwai ni na ci. Kada ki damu. Idan da wani sai a bani in ci, in kuma babu sai a ɗan dafa mu. Ai ba wani abu ba ne ko? A je duba a yi min wani abu.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam. Baƙo muka yi?
To, ina gajiya.
Sannu da zuwa. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gida. Ya ayyuka kuma?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ina fatan dai yana nan.
Ai yanzu ko ya fita.
To, ki ce mun yi saɓani.
A sosai ma kan kun yi saɓani gaskiya.
To, da yake ba wani abu ne dama, kuɗinsa ne da na ara kuma Allah ya hore min yanzu, shi yasa na ce bara in da su, in ya so idan ya zo kya bashi.
To, ya za a yi Allah ya haɗa ka da irin wannan ɗan uwa? Gaskiya baya kyauta fi sabilillah. Gaskiya ɗan uwanka abin da yake yi baya kyauta. Ya za a yi a ce ɗan uwanka ya zo neman taimako, ka ɗauki bashi ka bashi.
Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ƙara hore mana, ai wannan ba wani abu ba ne. Eh, ba komai.
Amin, Allah ya ƙara horewa. Shi kuma da yake da wannan halin, Allah ya shirye shi.
Amin amin amin. A gaishe shi.
To, zai ji. A gaida gida, na gode.
Wato kullum tunanina wannan abubuwan da nake ji a rediyo akan mutane da suke neman taimako da ɗalibai da suke neman kuɗin makaranta da wanda za su zauna dai cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, abin yana damuna. Ina tunanin da Allah ya hore mu ina da kuɗi, wallahi zan ringa ɗaukar wannan nauyin, ko ya zamana cewar an buɗe wani guri kawai na irin wannan, duk wanda yake neman taimako mutum ya je ya samu.
Gaskiya kam wannan tunani ya yi kyau saboda kullum sai ka ji masu neman irin wannan bukatun a gidajen rediyo.
Ina ganin abin da ya kamata na yi, zan kira da abokaina na ofis da kuma mutane 'yan kasuwa wanda suke da hannu da shuni. Duk wata mu ringa aje 20,000 20,000, ba don komai ba domin a ringa kula da irin waɗannan mutanen da suke cikin wannan buƙatu.
Gaskiya ne, wannan tunani ya yi kyau sosai kuma Allah ya ba da iko.
Babu daɗi. Kin ga yanzu idan aka tashi sai a samu gidajen rediyo Sai a ringa ba su kuɗin in account ɗin wurin za su saka, in ajiyewa za su yi. Duk wanda ya zo da irin wannan buƙatar, idan aka kalle shi aka tabbatar da cewa yana da buƙatar taimakon, sai a ringa musu. Duk da dai alhamdulillah za ki ringa ji wani lokutan a gidan rediyon, za ki ringa jin wasu mutane suna da wannan zuciyar, suna da imanin da za su ji buƙatun mutane har su taimaka musu. Kusan duk inda ake akwai mutanen kirki wanda su so suke masu ji waye a cikin larura su taimaka mishi.
Kaga idan ana yin haka za a dinga samun taimakekeniya a cikin al'umma.
Zan yi ƙoƙari in zauna da mutane da yawa. Yana da kyau a ƙirƙiri ƙungiya, a sa mata suna, a ɗora wannan al'amari, saboda abu ne wanda in muka ci sa'a za ta ga mutane sun yadda da wannan idea, wanda kuma in aka yi ba ƙaramar riba ba ce muka samu.
Gaskiya.
Saboda rashin taimakon shi yasa wahalhalun suke yawa. In mutum yana da shi ana ɗan samu wanda babu a bashin, to daga nan za ki ringa jin ƙorafi ko neman taimakon ya ragu daga bakin mutane.
To gaskiya ne. Allah Ubangiji ya sanya alheri a cikinta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba dama wai kai da kake sallama?
Eh wallahi ni ne.
To
Na san ba za ka yi mamakin gani na a gidan.
gaskiya dai na yi mamakin yadda aka yi kasan gidan nan.
Iko Allah to wani.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Duk iyalinka lafiya? To ma madalla.
Gaskiya na yi mamaki. Ƙwarai kuwa.
Eh gaskiya ne. Lallai yaro ka ci jarabawa kuma ina taya ka murna.
To, baba wace kamar ya na ci jarabawa?
Yanzu za ta To yanzu dai yaro ba zan cika ka da surutu ba. Da farko da tukuna yanzu karɓi wannan. Nawa ka gani?
Naira miliyan 10.
To naka ne yaro.
Ban fahimta ba da wannan kuɗin baba.
To alhamdulillah yaro. Zan gaya maka labarin abin da baka sani ba. Ni da kake gani na tsohon mai kuɗi ne kuma wadashi kuma. Suna za a Muhammadu, ko kace tsohon kuɗi ko mai dukiya, duk suna na ne. Allah ya hore mu kuɗi kuma duk shekara bayan na yi zakka nakan ware kusa maƙudan kuɗaɗe kuma na musamman sai in zagaya cikin unguwa in jarraba imanin waɗansu wanda Allah ya sa suna da rabo kamar yadda na yi kai ma Allah ya ɗan da kai. Saboda kai na jarraba ka kuma ka ci jarrabawa, saboda ba kai kaɗai ba ne ba, na jarraba mutane iri-iri daban-daban kuma dukkaninsu ba a dace su ci wannan jarrabawa ba kamar da kai Allah baka nasara ka ci. Shi yasa na baka wannan kuɗi domin kai ma ka je ka ƙara jari.
Na gode, na gode baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah ƙara tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Gaskiya na yi farin ciki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. To abin da nake so da kai, kai ma ka kiyaye. Kai ma idan Ubangiji Allah ya baka yadda za ka yi, kai ma ka yi irin yadda ka ga nan ya faɗa kanka, kai ma ka yi wa wani. Jari.
Insha Allah.
To madalla.
Allah na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai, na gode.
A saka alheri. A ga da iyali. Ba komai. Ba komai.
Sauka lafiya.
Madalla.
Naira miliyan 10. Sauka lafiya.
Madalla.
Ikon Allah. Abu kamar wasa.
Me za mu ce da Allah? Allah, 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 mun gode maka.
Amma fa ni har yanzu hankali na bai kwanta ba, gani nake kamar wasa.
Haba mai gida, ina maganan wasa a nan, a inda kake ban labarin mutumin nan, na san bai zai ma ƙarya ba. Kai dai kawai yanzu salati zan ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah. Duk yan nan ranar farin ciki ne mai gida.
To amma fa duk da haka ni fa ban ga ta zama ba. Banki zan je in tabbatar da wannan kuɗin shin abin gaske ne ko kuma abin da zuciyata take faɗa min ne.
Haka za a yi mai gida, ka je dai ka tabbatar mana sai mu daɗa godewa Allah.
To suna bani su sai in afka suna wa account ɗin sai in zo miki da labari.
To mai gida haka za a yi.
A taya mu da addu'a.
To sai ka dawo, a dawo lafiya.
Kin san me mun farin ciki yau da fita ta gaba ɗaya? Ina magana da muka yi da ke ta taimakon mutane. Wallahi abin ya mun daɗi. Da na je ofis mun fito masallaci, na ce ina da magana. Na ce to Allah, wannan masifa da ake ciki ta mutane da kullum gidan rediyo za ka ji ana wane kaza, wane yana cikin masifa, wane na neman taimako. Sai na ce to abin da za mu yi idan da hali mu ringa haɗa kuɗi duk wata kamar yadda na gaya miki.
Wallahi to yanzu aƙalla an samu mutum 18 sun amince duk wata za su ba da 20,000. Kuma dan ma ofis ɗin namu wasu mutanen ba sa nan. Dan da za aƙalla a ce an samu mutum 30 sun amince. To kin ga daga haka ba mu san iya adadin da mutanen da za su sa imanin a ransu yadda za su yi hakan ba.
Kaga idan zuciyarka dama da alkhairi, sai Allah ya ta ɗaura ka kan hanya ta gari.
Gaskiya.
Na ji daɗi sosai.
Allah ka iya mana, Allah ya dada mu. Ai abun ba daɗi. Ba na son in ji an ce ga mutum ɗin nan cikin larura an rasa yadda za a yi. Wasu da yawa ƙanƙanin kuɗi yake kashe su wallahi.
Allah ya sa wasu ma su gan su koyi da ku.
Amin. Ana samu, kin san akwai ko ina akwai nagari.
Gaskiya ne.
Dan ai gashi na a gidajen rediyon zaki ji an ce wasu sun ɗauke nauyi. Amma ba kowa ba.
Gaskiya.
Da Allah ina zuwa, ina zuwa. Network ne bana ji sosai. Ka ce me? Kwastan? A ina? Kana nufin kwastan sun ƙwace kayayyakin nan gaba ɗaya? Da Allah, da Allah, dan Allah, dan annabi kaga, da Allah, dan Allah, dan annabi Alhaji Haruna, tsaya ka ji Allah, tsaya ka ji da Allah, da annabi, kana gani fa gaba ɗaya dukiya ta nan tura a ɗebo kayan nan, dan Allah, dan annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, ba yake kira na kuma. Alo? Ina jin ka, menene ne? Rumfa kaso ta? Haba. Dan wai ni me kuke so ku mai da ni ne dan Allah dan annabi? An ce kusan sun ƙwace kaya, kai yanzu kana gaya mun rumfar kasuwa ta. Iya rumfa ta kawai. Cin wuta ga ku ba ku yi ƙoƙarin kashe ta ba? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na.
To, ai ga irin ta nan. Ga abin da nake gaya maka. Sai ka lallaɓa ka je ka ga me yake faruwa a kasuwa. Ni kuma kaga daga nan gidanmu zan tafi. Dan zamana da kai ya ƙare. Lokacin da kana da shi ba abin da kake mun balle yanzu da baka da ko anini.
Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ƙwarai da gaske kuwa na sani.
Wace masifa zan ji da masifar wannan karyewar da nai ko da masifar zan rabu da ke? Dan Allah ki yi ƙoƙari a zuwa ɗauke ni a kai ni kasuwa an ga halin da nake ciki.
Wa zai kai ka?
Wayyo Allah.
Ai lallaɓa za ka yi sannu a hankali ka je ka shiga motan ka da ta rage maka ka je kasuwa ka ga abin da yake faruwa.
A'a.
Inda dawowa.
Sannu ka dai ɗan mata.
Kana ta fara'a.
To ya ba zan fara ba. Ina shiga ofis sai aka ce mai gida na kira na. Oganmu na ofis. Ina shiga sai ya miƙa min takarda. Ya ce min to aiki ya kama ka amma transfer zuwa Abuja.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Allah abin godiya.
Allah ka ƙara annabi daraja.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Amma fa ni ma ina da nawa albishir.
To, wa ya zo?
Ɗazu na ce maka zan je asibiti. So likita ya tabbatar min da.
Ya tabbatar miki da cewa arziki ya ƙaru. A'a, Allah mun gode, Allah ya ba mu masu albarka.
Amin ya Allah.
Wannan farin Allah ya sauke ki lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah abin godiya. A'a, Hajjaju, za mu fara jin motsi a gidan.
Insha Allah.
To, Allah mun gode, to mu je mu ci tuwo. Me kika dafa mana?
Ba abin da babu.
Komai akwai? Concussion ne a ciki.
Komai ma kawai akwai.
Lalle kwan ba.
Alhamdulillah, Allah abun godiya. To, kuɗi fa sun sami yanzu.
Sun samu mai gida.
Sai kuma tunanin me ya kamata a yi.
Haka ne mai gida. Tunda kuɗin na ya samu a dunƙule. Nutsuwa za a yi a yi tunani mai kyau a kai me ya kamata a yi. Kamar da ka faɗa, muhalli dai shine abu na farko da ya kamata a fara mai gida. Sai inganta sana'arka. Sai kuma wanda suke neman taimako, su ma sai a taimaka musu mai gida.
Eh, gaskiya kin yi tunani mai kyau ƙwarai da gaske. Za a yi haka da yardar Allah. Kuma bayan haka ina so a cikin kuɗin nan insha Allahu na ware miki naira miliyan 1 ba don komai ba ke ma ki samu ki yi abin da ya kamata.
Miliyan 1 mai gida ai yayi yawa.
Bai yawa ba.
Ai duba da wace ce ke, ko da kuɗin na ɗauka ɗin gurin na baki, ni a ganina ban yi laifi ba. Na san wace ce ki. Wasu ma suna nema Allah ya ba su mace irin ki, Allah bai ba su ba. Allah ya haɗa su da buzagada. Su yi a hankali. To kuma Allah ya ba mu da babu da akwai, an zauna lafiya har Allah ya kawo kuma yanzu an yi nasara. Ai ba wani abu.
To mai gida, Allah ba mu zaman lafiya, na gode sosai.
Ai albishir na ƙarshe ma da zan miki. Kin ga kishiya ke da ita sai dai ki ji a maƙota.
Haba mai gida, kishiya kuma ai ba abun gudu ba ne, ni ka in dai zaka kame ai na samu abokiyar hira. Kaga in ka fita kasuwancinka, ni da ta sai mu zauna gida mu tafi hira.
Ai ke da kishiya sai dai a maƙota.
To mai gida, na gode.
Yawwa. Yawwa. To bayan haka kuma ina da tunani babba akan yaya saboda irin halin da ya shiga.
Haka ne mai gida, ka yi tunani mai kyau. Shi ma lamarin shi ya kamata a duba.
A barka da na gajiya giya, alhamdulillah.
Na gajiya? Gidan lafiya?
A lafiya lawal.
Wani ɗan abin alheri ne ya same ni.
To,
Ya kamata tun da asuba in faɗa ma?
eh,
To da ya kwana ɗan makara kaga kuna idawa na shigo.
gaskiya Allah sarki.
Eh, wato ma'aikatar da nake aiki an maida ni Abuja. Wallahi.
Muna maka murna amma kuma muna baƙin ciki domin duk mai ƙaunar mu ba zai ji daɗin abin da ya same ka ba, amma kuma kai alheri ne. Mu kuma kaga raguwa ce a gare mu. Kana taimakawa al'umma, kana taimakawa masallacin nan. Kai ne kusan ɗaya tamkar da dubu. Kai kake duk kula da wani abu na masallacin nan. To yanzu ka tashi ka tafi, kaga ai ba za mu ji da daɗi ba kenan.
Kar ka damu malam, babu wani abu da nake da za a fasa. Insha Allahu daga masallaci zuwa taimako na al'umma na buƙatu wanda ba su kai sun kawo ba, babu abin da za a cire. Akwai kuɗi da zan ringa turo maka ana ajiyewa. Idan hakan ta taso a yi, kuma idan da wani abu ɗin da ya gagara sai a sanar da ni a waya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Kuma ai ca nake ba wai an tafi kenan ba, ba ga gida nan ba. Duk sanda Allah ya sa na samu hutu ko kuma na kaɗo dole nan zan zo in zauna tare da ku.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ba abin ba damuwa ba ne insha Allah.
Ni kuma in Allah yadda za mu saka malamai a dinga a ci gaba da ma addu'a. Zan gaya kuma Malam Mansur shi ma ya dage ya sa ɗalibai su yi addu'an nan. Ni ma kuma zan ci gaba da yi. Allah ya taimaka maka, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya dafa maka. Mun gode, mun gode, mun gode duk da abin da wannan kake yi mana. Allah ya saka ma da alheri Alhaji. Ba mu san irin godiyar da za mu yi ma ba. Kai wa addini hidima irin ku ba su da yawa yanzu a cikin al'umma, ba su da yawa, amma Allah ya saka ma da alheri. Mun gode.
To idan zan anjima akwai ɗan saƙo. Eh, zan zo da kaina sai in miƙo insha Allah.
To madalla.
Eh.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kaga halin rayuwa ko? Kaga halin da na shiga. Kaga irin yadda rayuwa ta kasance ko? Ka duba ka gani dan Allah da Annabi na dawo ba ni da komai tare da ni. Wato masifar da nake ciki. Shi kansa wannan gidan gobe-goben nan zan bar musu gidansu. Ka san wancan masifa da ta same ni akwai kuɗaɗen mutane a ciki. Daga za a ɗaure ni a kansu. Kaga ko dole duk abin da nake da shi mal sai da shi dan samu ceci kaina.
To, duk dai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, a bar tuna baya. Abin da ya kamata yanzu ka dinga yi shine istighfari. Ta istighfari Allah ya yafa kurakuran da aka yi a baya. Bayan haka kuma batun maganar gida, akwai tanadi da na yi musamman a kanka saboda ni ma damar da Allah ya bani. Akwai gida da na siya a nan unguwar Jaya. Na sai maka wani ƙaramin gida sai ka koma ciki ka zauna. Bayan nan kuma akwai 500,000 da nake so in haɗa maka da ita, sai ka ɗan samu abin da za ka ɗan dinga juyawa kafin kuma mu ga abin da Allah zai akan al'amarin.
Khalil, ni ka sayo gida?
A'a, ba komai wallahi.
Har da kuɗi naira 500,000? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Da wani irin ido zan kalle ka? In na tuna abubuwan da na riƙa yi muku, da wani irin ido zan kalle ka?
Kakka damu, ba komai, ba komai.
Da wani irin ido zan kalle ka?
A'a, ba. Ai yanzu kamata ya kai ta yi wa Allah godiya.